Matashiyar wadda ta ce ita da shalikwatar 'yan sandan da ke Bompai a nan Kano nan wuni nan kwana, ko gidansu ba za ta koma ba sai ta ga irin matakin da 'yan sandan za su ɗauka tsakaninta da wani saurayinta, amma fa a da. Da matashiyar ta ce ɗan ƙasar waje ne ƙwara da ya fara mata kalaman razanarwa, wanda a cewarta ta shiga ruɗu mara misaltuwa sakamakon irin abin da ta ga ya faru da wata matashiyar mai irin shekarunta a unguwar Jambulo da ke nan Kano, yadda wani saurayinta ɗan Cana ya hallaka ta babu gaira babu dalili. Wannan matashiya ta kuma ƙara da cewa a zahirin gaskiya ma fa wannan ƙwara ba wai sansa take ba, amma tsabar naci da har ta kai ga ya fara bibiyar ta tsakanin 'yan uwanta da abokan arziki. Al'amarin da ta ce gara ta rufa wa kanta asiri ta dawo rundunar 'yan sanda ta tare har lokacin da za ta ga matakin da za a ɗauka akan wannan ƙwara mai nacin tsiya.
To wani al'amari ne yake faruwa da ni wanda hankalina ya tashi sosai. Na ga ya dace na zo hukumar 'yan sanda na sanar da wannan al'amarin da yake faruwa. Wani ɗan Turkish ne yake so na, ni kuma ba ma na son shi. So lamarin ya kai yana ta bibiya na, yana bin mutanen da suke mu'amala da ni, har yana ikirarin kashe kanshi, ya caka ma kanshi wuƙa. Sai na ji tsoro akan ni ma kada ya zo ya cutar da ni. Amma da farko ban yi tunanin haka ba, sai da na ga wannan abin da ya faru akan ɗan China nan da yarinyan nan, sai na ji hankalina ya tashi sosai. Wannan dalilin ne yasa na zo hukumar 'yan sanda domin ta shiga tsakanina da shi.
To shi me yake yi?
Shi
Na soyayya kin ce kuna ko yana son ki, me yake wani abu yayi ne da ke tsorata ki ko menene?
Eh, ya caka ma kanshi wuƙa ne, kuma ni ma yana ta bi na bayan na gaya mai bana son shi, bana son alaƙa da shi. To amma ya ƙi ya daina, har ya kai yana bibiya ta, yana matsa ma rayuwata.
An kun kai tsawon kamar kwanaki ko watanni nawa tare da shi ko shekaru?
Mun kai tsawon wata 3 da shi. Mun kai tsawon wata 3 da shi.
To yayi wasu kalamai ne da ya nuna cewa kin tsorata ne da abubuwan da yake yunƙurin yi ko ƙudurin yi?
Eh, yayi idan har ban amince da shi ko na zo na yi soyayya da shi ba, to in yi tunani akan rayuwata zai taɓa rayuwata. To ban san me yake da niyyar yi ba. Shi yasa na zo don hukuma ta shiga tsakanina da shi.
To ai wani zai yi tunanin kila tunda kika ce har kusan wata 3 kuna tare, ko dai ke ma ya ɗan kashe miki kuɗi ne?
Babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi. Yana dai ta so na ne, shi yana bi na, ni kuma na ƙi yadda wata mu'amala ko na mu haɗu da ni da shi. Shi kuma ya dage akan haka. To yanzu dai gaskiya hankalina ya kwanta sakamakon kwamishinan 'yan sanda ya saurare ni, ya ji abin da yake faruwa kuma sun ɗauki mataki mai kyau akan lamarin. An yi rubutu kuma an neme shi, shi wannan ɗan Turkish ɗin, an mana tsakani da shi.
To yanzu me jan hankalinki musamman ga 'yan mata masu shekaru irin naki wanda yawanci sukan faɗa soyayya haka da mutane?
Gaskiya ya kamata mu kula sosai 'yan mata wajen mu'amala da mutane, mu san da wa za mu yi rayuwa, da wa za mu fara ma mu'amala, ko kuma wa ma ya kamata mu tsaya mu yi magana da shi. Ya kamata mu kula sosai akan mutane. Yanzu kamar shi wannan yana ta bibiya ta, yana ta bibiya ta, to da ma a ce na yi kuskure mun yi mu'amala da shi, yanzu ban san me zai faru ma da ni ba.
Me zai faru kenan?
Kamar dai yanzu yanda wannan ya kashe waccan yarinya, ai ka gani ma da yanzu wani labari ake daban.
Kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano ya bayyana cewa wannan matashiya ta sha kurminta, domin kuwa za a ɗauki matakin da ya dace. A ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Mun samu ƙorafi daga wannan matashiya a nan cikin garin Kano akan ta kawo kanta hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai tana neman ɗauki da agaji, wato akan wani ɗan ƙasar Turkey wanda ta shigar da ƙorafi a kansa. Ta ce duk tun lokacin da ta ga labarin abin da ya faru da ɗan China da wata budurwarsa, hankalinta ya tashi don ganin cewa akwai wani ɗan ƙasar Turkish da yake ta bibiyar ta, yana nuna mata cewa yana son ta, ita kuma ta ƙi, wanda bibiyar ta da yake yi har wuraren da take zuwa, wurin da take sana'ar kai, har mutanen ma da take mu'amala da su bibiya yake, yana yunƙurin sanin wato a ina suke. Daga rahoton da ta bayar ta ce akwai lokacin ma da bayan ya nuna mata cewa fa yana son ta, auren ta zai yi, yayi yunƙuri ma wato ya ji wa kansa rauni. Haka zalika kuma ya rubuto mata a bayanai a waya akan cewa fa in fa bata amince da shi ba, to ita kanta rayuwarta fa tana cikin matsala. Bayan shigar da wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Abubakar Lawal FDC ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma akan cewa muna kula da abubuwan da suke faruwa a kusa da mu da kuma wato 'yan uwanmu. Duk abin da mutum ya gani ya san cewa akwai shakku, ya san cewa wani yana yunƙurin tsoratar da shi, abin da zai iya kaiwa ga an ji wa wani rauni ko an rasa rai ko wani abu makamancin haka, a yi ƙoƙari tun kafin ta faru a sanar a police station da take kusa domin wato ɗaukar matakin da ya kamata.